قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشافعي هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana, irin wannan lokaci. Yau muna Laraba 9 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce ta daidai da 5 ga watan 10 na miladiya 2022. Muna cikin wannan halka mai sirri mai albarka mai suna Taskar Maulidi, inda muke zaunawa mu rera yabo ga Sayyidina Rasulullahi a kullum, kuma mu dora ta cikin littattafan sira gwargwadon abin da ya sauwaka. Yan uwa, mu gode wa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi komai, ya yi mana komai, ya yi mana komai. Shine ainihin muradin Allah, wanda duk ya tsinci kansa a cikin irin wannan makaranta ta maulidin manzan Allah da ma'anarsa, tattaunawa akan lamarin manzan Allah da matsayin da ake faɗa nasa, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar masa gwargwadon fahimtar halitta. To wanda ya tsinci kansa a cikin irin waɗannan al'umma, to ba shi da wani abun biya sai dai godiya ga Allah. So yan uwa, kamar yadda muka saba rera yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu duba wannan littafi na rerawa, mu rera wannan abayatu na Hamziya insha Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wato har kullum wajen salatul fati wasu suna ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fati, ba haka ba ne. Babu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. In dai an ce Allahumma salli ala sayyidina, sai dai a ce Muhammadin, Muhammadin bi kasarataini. Daman ɓangare biyu ne, fuska biyu ce. Ko dai mutum ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi, ko kuma ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi al-Fatihi. Amma babu Allahumma salli ala sayyid, babu Allahumma salli ala sayyiduna sayyidina, kuma babu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu. Da yawa Muhammadu ake cewa, ba Muhammadu ba ne. Ko dai Muhammadin al-Fatihi ko Muhammadi nil Fatihi. Babu na uku, babu na uku. Ba a ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu. Dan dai wala ka muna Allahumma salli ala sayyidina Muhammadun al-Fati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fati, duka saratai ne, saboda harafin jarra ne ala. Shi ala in ya zo sunan gabansa majaruri ne a ka'idar nahu. Saboda haka mun faɗakar ne gwargwadon yadda kunnuwanmu suke jin wurare da dama ana Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi, kuma sayyi ba sayya ba, ba sayyadi. Kullum muna faɗa da yawa za ka mutane suna sayyadi ko sayyada, ba sayyadi, ba sayyada, sayyidi, sayyida, sayyidi, sayyida, ba sayyadi a larabci. Eh, kuma ba sayyada a larabci. Kaji sayyada sai dai Hausa za a yi kuma na kafa kenan. Sai ya kawai ce na zuwa sayyada, kafa kenan, ya dabo a ƙasa. Amma sayyi ya ɗin nan ta bayan sinun kisra ake mata da shadda, sayyi. Wannan da shine a taƙaice. Allah ya karɓa lamuran.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما تولى سماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
لم يسعوك في أولاك وقد حال سنا منك دونهم وصناء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
إنما مثلوا صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
أنت مصباح كل فضل فما تصدر إلا عن ضوئك الأضواء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
لك ذات العلوم من عالم الغيب ومن حال آدم الأسماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
لم تذر في ضمائر الكون تختار لك الأمهات والآباء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ومن فترة من الرسل إلا بشر قومها بك الأنبياء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
كتبها بك الأزور وتضمو بك الياء بعدها الياء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وبدا للوجود منك كريم من كريم آواه غرباء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
نسب تاسب الأولى بأولاه قلد لها نجومها الجوزاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وحفظ أجل سودة وفخار عن دليل يتيمة الأسماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ومعين كالشمس منك مضيء أسفر عنه ليلة غراء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
اللهم
وصل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
‘Yan uwa, ayyuhal akhwa, ayyuhal muslimun, wa ayyuhal mu'minun, wa ayyuhal muhsinun. A shagalta cikin yau manzan Allah salati, a yawaita manzan Allah salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya ƙara manzo Allah salati taslimi, Allah ya ƙara manzo Allah wasila da fadila, Allah ya bar mu da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malaman da suka ajiye mu a cikin wannan gwadabe, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya saka musu da alheri. Sun yi mana komai. Don wa muna cikin shafi na 9 a cikin wannan littafi na Al-Anwarul Muhammadiyya, a cikin makasadi na farko magana yake akan ɗaukakar da Allah ya baiwa manzan Allah a bisa rigaye na annabtar manzan Allah tun azal. Allah ya tabbatar manzan Allah manzan Allah ne, da tsarkin dangantakar manzan Allah a cikin wannan makasadi ake jinsa, da alamomi na ɗaukar ciki, da haihuwarsa, da maganar yayi, da maganar tarbiyyar da shi wato renansa, da labarin aiko shi, da maganar hijirarsa, da maganar yaƙoƙinsa, da waɗanda ya tura wato mayaƙa, da kuma waɗanda yake aika su garuruwa, da maganar da ɗabi'o'insa a jejjere a bisa shekaru da wato mataki bayan mataki tun daga tasowarsa har zuwa lokacin wafatinsa. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi Yusuf Nabahani ya ce, eh malam ka sani annahu yanda fa lamari yake kaji, lamma ta'allaqat iradatul haqqi ta'ala bi ijad khalqihi, yayin da nufin Allah ya ratayu ya samar da halittar manzan Allah, to me ya faru? A barazal haqiqatal muhammadiyyata, sai ya bayyanar da haƙiƙa muhammadiyya min anwarihi, daga hasken Allah din, daga hasken Allah, Allah daga hasken sa ya manzan Allah. Shi Allah shine haske, to daga hasken sa ya yanki hasken manzan Allah. Muhammadu Nuru kenan sallallahu alaihi wasallam. Summa salaka min hal awalima, sannan Allah ya fitar da duk halittu kaf ta cikin wannan hasken na manzan Allah. Nurul akwanil mutakawwinatul adami ɗin nan da kaji kullum muna karantawa a jawhara, nurul akwani al mutakawwinatul adami sabil haqqi rabbani, wato hasken dukkanin abin da ba Allah ba. Duk abin da ba Allah ba yana kasan manzan Allah, kuma ta hasken manzan Allah aka kirkire shi. Alhaida bi amkinatil makani, haid ne ita jawharatul kamal tana tabbatar da muhaƙiƙi ne, kullum tabbatar da muhaƙiƙi take. In muhaƙiƙi yana karanta ta, tana ƙara bashi tarbiyya, tana ƙara bashi taraki da tsairi a halarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-awalim kullaha, dukkanin awalim shine da shi baran da aka jina Muhammadu khairul khalqi la tasal min malak. Manzo Allah shine fiye ya halitta, kakkace min har mala'ika, har mala'ika, har Jibrilu shine dai shugaban mala'iku kam. Wace uluha madaukakan halittu, wasu falaha da na ƙasa. Sun ma'alamahu bi nubuwati, sannan Allah ya sanar da manzan Allah annabi ne shi tun kafin halitta. Shi annabi ya san shi annabi ne tun kafin halitta. In an ce kafin halitta, mutum, aljan, sama, ƙasa, duniya, la komai Allah ya sanar da shi. Wa Adamu lam yakun, a lokacin babu Annabi Adamu, ba Annabi Adamu a lokacin. Shine yadda Shehu Ibrahim yake cewa nabiyyun min al-maula wa Adamu lam yakun wa rasulan da'iman wa muharrama.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
Nabiyyun min al-maula wa Adamu lam yakun wa rasulan da'iman wa muharrama.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدي.
Nabiyyun min al-maula, annabi ne daga Allah. Wa Adam a lokacin annabi Adam wa lam yakun, ba a maganarsa. Lam yakun illa kama qala sallallahu alaihi wasallam. Sai dai annabi ya ce na kasance annabi kuma na san ni annabi ne a lokacin. Wa Adamu bainar ruhi wal jasadi, a lokacin yana tsakanin rai da jiki annabi Adamu. Summan bahasad minhu sallallahu alaihi wasallama uyunul arwah, sannan sauran ainihin rayuka suka yaɗu Daga ga manzan Allah. Fa huwa al-jinsul ali, manzan Allah shine jinsi maɗaukaki, ƙarshe dai manzan Allah. In ka ji ana wane ƙarshe ne, to annabi kenan. In ka ji ana wane ƙarshe ne, annabi kenan. Eh, amma ba annabi ba, kowa yana da matuƙar tikewa, amma shi Allah kaɗai ne gabansa. Jinsul ali ala jami'il ajnasi, a bisa tattaran jinsoshi. Wal Abul akbaru li jami'il mawjudati, in kana neman babba uba a cikin duk samammu, annabi ne uba. Fala ba'u qurran lil amini banunu. Irin waɗannan littafai in ka karanta diwani, ka san abin da diwani ya kunsa, zaka ji tini ake ma tuni shehul islam ya shayar da kai wannan madaras. Kuma alhamdulillah, abin da yake da mana hujjoji, gaggan malaman mu, shehannan mu, duk waɗannan littattafan sun san shi, sun san littattafan kafin ma haɗuwarsu da Shehu Ibrahim. Amma suna haɗuwa suka ga littattafansa abin a sallamawa ne bayan sun san waɗancan. To manzo Allah shine al-abul akbaru li jami'il mawjudati. Ina fata masu wannan littafi a hannunsu na nan gabanmu da ma waɗanda yanzu ba gaba da gaba muke da su ba sai ta intanet, ko wanda za su saurare mu a nan gaba, suna duba wannan littafi. Muna samun labari wasu suna buɗewa suna dubawa. Shi yasa wani lokacin muke karanta baki, dama ƙa'ida al'adar mu ma shafi muke kalla kurin mu kawo shi da Hausa. Eh, amma za mu dinga duba baƙaƙen yanzu wasu lokuta. Yawwa. Saboda haka shi annabi shine wato uba mafi girma ga dukkanin samammu. Walan man tahazzamanu bil ismi da batini. To kaga wannan cewa manzan Allah annabi ne tun kafin ai halitta, wannan a baɗini ake magana, magana ake a baɗini, tunda ba a bayyana an ga bishiya, an ga sama, an ga ƙasa, an ga mutum, an ji a magana, an yi aljan ko wasu halittu ba. A'a, wannan magana ake ta ismi na ɓoye, wato haƙiƙa muhammadiya kenan. Fi haƙƙihi sallallahu alaihi wasallam, a haƙƙinsa, ila wujudi jismihi, zuwa samar da jikinsa, wartibaɗin ruhi bihi, da kullar ruhi da jikinsa, ya zama abdu. Shine in takala hukumar zaman, yayin da aka so bayyanar da jikinsa ya haɗu da ruhinsa, to saboda haka wannan hukuncin sai ya tashi zuwa zamani ilal ismi zahiri, sai zama suna na zahiri a bayyane, amma haƙiƙanin lamari da manzo Allah yana nan. Ehe, fa awwalu khalqi llahi nuru Muhammadin fa nash'atuhu kanziyatul haqqi wahdahu. Shine ba abin da yake gaya ma. Karka ce yaushe aka yi manzo, a'a, shekarun annabi na zahiri dai an haife shi cikin wannan wata na Rabiul Awwal 12 a shekarar giwaye, da ya shekara 63 sai ya wafati. Wannan na zahiri kenan. Eh, wannan na zahiri kenan. Eh, kada kana khaira mursali qabla al-wujud al-awwali wa lam yakun min jaddali li aslin al-muwassali. Kada kana khaira mursali, ya zama fiyayyen manzanni, wa lam yakun qabla al-wujud al-awwali, tun kafin samuwar halitta ta farko. Eh, tun kafin samuwar halitta ta farko. Wa lam yakun min jaddali, a lokacin babu cikakken tabo na Annabi Adamu. Eh, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah mun gode. Saboda haka sai sunan ya koma na zahiri. Wa zahara Muhammadun sallallahu alaihi wasallam bi kulliyatihi, sai manzon Allah ya bayyana da kulliyarsa. A lokacin aka haife shi, wasu suna ganin wani maraya ne ma a gidan Abu Talib, a gidan Abu Talib. Saboda haka akwai wanda suka ga Muhammadu, shi yasa Shehu Ibrahim ya ce Muhammadu Muhammadani. Shi annabi Muhammadu Muhammadu biyu ne. Akwai Muhammadin fili, akwai Muhammadu ɓoye. Wasu Muhammadin fili suka kalla suka yi ta inkari suka hallaka. Wasu kuma Allah ya azurta su da Muhammadin haƙiƙa da Muhammadin zahiri da Muhammadin ɓoye. Shi yasa Uwaisul Qarni yake ga sayyidina Umaru, antum ma arabtum Muhammadan illa jillahu. Ai ba ku san annabi Muhammadu ba sai inuwa, wanda tun kafin ya zo yana nan, kuma bayan ya tafi kuma sai ya ce baya nan. A'a, ba za a haka ba. Sallallahu alaihi wasallam. Wa zahara Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi kulliyatihi jisman wa ruhan, da jikinsa da ruhinsa. To kamar ya haya fa sai ya ce fa fi sahihi Muslimin. Malam, bari ka ji hadisi daga cikin sahihi Muslim. Hadisin nan dai wanda da an ce Bukhari ne ya rawaito sai a ce Muslimu.
Sahihul Bukhari, Sahih Muslim, sai a kawo irin su Muwatta, ko da yake a wani kauli an ce Muwatta ita ce gaba da Buhari, Sahihul Bukhari, irin su Ibn Majah, irin su Sunan Tirmidhi da sauransu. To daga cikin Sahih Muslim, anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah da kansa, da tura ta kai kada a samu yan cuwa-cuwa su ce ba shi bai faɗa ba, sai ya faɗa da kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama annahu qala, manzon Allah ya ce, inna Allah azza wa jalla kataba maqadir al-khalqi. Allah ya rubuta hukunce-hukuncen yin halitta, hukunce-hukuncen kaddarorin halitta, qabala an ya khluqa samawati wal arda, tun kafin Allah ya halicci sammai da ƙasa, bi 50,000 sanatin, da shekara 50,000. Wa kana arshu alal ma'i, al'arshin sa tana kan ruwa ne. Wa min jumlati ma kataba, kacokan ɗin abin da Allah ya rubuta fi zikiri, a cikin ambato. Wanne ne ambato? Wa huwa ummul kitab, shine master list. Duk abin da Allah zai yi ya gama, ba wai ba rarren abubuwa yake ba. Shi yasa al'amarin Allah, in ka ce Allah baya sabon aiki, kana magana da hakika. In ka ce Allah kullum sabon aiki yake, kana magana da shari'a. Kamar wani architect ne aka ce ya zo yi gida mai kaza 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 kaza, ana siffanta masa, ya riga ya gama gidan, ya gama gidan. Shi architect, inda architect ne, kana gaya masa siffar gida mai kaza kaza, mai ƙofa kaza, mai gate kaza, mai bishiyoyi kaza a ƙofar gida, architect ya gama, yanzu gidan yana zuci. Hakika kenan. Daga nan sai ya buruzi, sai ya master list, sai ya kawo abun a takarda, sai ya rubuta, to gashi. Kaga nan ummul kitabi kenan. Amma abun asali yana cikin zuciyarsa shi architect. Wannan fa walillahi masalar ala, ana yi ne dan mutum ya fahimci da aka dosa ne kawai. To amma yanzu wanda ya ga gidan a takarda, ai bai ma san me ake ba. Eh, wanda ya ga takarda ya yi gini ya gane, amma wanda bai san me ake ba kawai ya gane haka foundation. Yanzu duk ba za a gane ba. Yanzu sai an zo haka foundation, an zuba kankarat, an yi waye, an yi kaza, gida ya bayyana. To sannan mutane su ga gidan, amma dama titin gidan yana cikin zuciyar wancan architect. Shi kuma birkila da aka nuna masa ƙwararre ko ya ga takarda ya ga gidan. To lamarin Allah gaba da nan, tun azal an gama komai, annabi ya wuce kowa. Shi za waɗanda suke darajar kunya kan lamarin darajojin annabi, Allah sarki. A cikin abin da suke kafa hujja na rage daraja, a nan darajar masu take, kuma a nan darajar take, da sun gane da magani a gonar yaro. Saboda in dai za ka ɗauki hadisi ka ce ƙala sallallahu, ba so suke a ce kara an ce a ba mu dan Allah dan manzo Allah, ce a ba shirka. To da ƙala sallallahu, ka ƙala wai sallallahu, ba Allah ba suna Allah ba ne a ciki. Kullum Allah dai a nan yake dai da manzon Allah. Fa inna ilaha al-khalqi a daraja hubbahu ala hubbi khairil khalqi ya man yuwabbihu. Kaji yanda lamarin yake. Sallallahu alaihi wasallam. Wa ummul kitab, me rubuta a cikin master list wanda babu canji? Inna Muhammadan khatimun nabiyina. Kuma haka ya rubuta, inna Muhammadan khatimun nabiyina. Haƙiƙa annabi Muhammadu cikamakin annabawa ne. Wa anil Irbad bin Sariyata radiyallahu anhu, daga Irbad dan Sariya, Allah ya kare da gare shi, anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inni inda Allah la khatimun nabiyina. Ni da man can azal a gurin Allah suna na cikamakin annabawa. Aka amana a baya na zo ni ne farkon. Wa biddin bi biddin hayyaral qalba wal lubba. Duk sanda aka ce wani ne ya zo a farko, dama mutum 1000 ne za zo, wani ne a ƙarshe, to ba lokacin zuwa su ne ba. Kuma wancan daban, wannan daban, amma banda annabi Muhammadu, shi farko ne, ƙarshe ne, fili ne, ɓoye ne, sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce, inni inda Allah la khatimun nabiyina wa inna adama la munjadil. Tun annabi Adam yana nan kwaɓe fi dinatihi, a cikin tabansa, ai darihun an ajiye shi ya kandare, eh, ajiye mulkan an je an jingine shi gaba da nafaki ruwa kafin a busa masa rai. An riga an kwaba shi, an jika shi, ya san dare, an yi siffa da kai da kafa da komai, amma ba a busa rai ba. Min haka rakanakum kenan, wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra.
Asalin ƙasa kenan ta annabi Adam, da ƙasa aka yi shi. Wa an Maisaratu Dabbi, daga Maisaratu Dabbi qala ya ce qultu ya Rasulullah, na taɓa tambayar manzon Allah nace ya manzon Allah, mata kunta nabiyyan, yaushe aka zama annabi ne, yaushe aka naɗa ka? Kai, wannan yayi tambaya. Ya Rasulullah, shi aka yi tare naɗa ka? Kala sai annabi ce ni wa Adamu bainar ruhi wal jasadi, tun annabi Adam yana tsakanin rai da jiki, yana tsakanin ruhi da jiki, kuma annabi shine ruhun fa. Wa an Suhail bin Salih al-Hamdani, daga Suhail dan Salih al-Hamdani. Muhammad bin Ali, na tambayi Abu Ja'far Muhammad dan Aliyu, shine Abu Ja'far Muhammad dan Aliyu, Ali dan Abi Talib, nace kai ya zama, ya annabi ya zama, yaya na kai lamarin annabi akwai rikitarwa, inda Shehu Ibrahim yake cewa jalalu Rasulullahi hayyar fikiriya, girman manzan Allah fa ya gigita tunanina. Ai daman ya gaya maka takillu kilami inda wasfi ilahina fa fihi sawa'un muksirun wa aquramzi kazalika awsaful amin la'annahu ka awsafihi min duni farqin wala maizi. To ya ce yaya lamarin yake? Ya taqaddamul anbiya, an ce shine gaban annabawa, wa huwa akhiruhum, kuma shine ƙarshen su. Ta gani abin ya rikita min lissafi, an ce shine a zuwa ƙarshe, kuma an ce shine farko, an ce shine farko kuma shine ƙarshe. To ya abin yake ne? Wani abu tafiyar nan ya take ne? Eh, qala sai ce inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki, lamma akhadha min bani adama min zuhurihim zurriyatin, yayin da Allah ya riƙe alƙawura daga 'ya'yan annabi Adam a zuriyoyinsu, wa ashhadu lahum, ya musu shaida ala musim, da kansu suka shaida. Allah ya ce alastu bi rabbikum, shin ba ni ne ubangijinku ba? Allah da ya tara halitta a alamu zarri, har kai hanni hakku har sun mu duka, Allah ya tara mu kam a alamu zarri, tun daga manzanni annabawa, tun daga ulul azami, afwan, tun daga ulul azami sannan manzanni, saboda ulul azami su ne manzannin a cikin su, sannan su ma annabawan ne. To a cikin ulul azmi, sannan a cikin manzanni duka, sannan a cikin dukkan annabawa, sannan a cikin dukkan waliyai da shahidai da siddiƙai da kowa da komai. Allah ya tara mu a alamu zari. Allah sai ya tajalle ya ce alastu bi rabbikum, kai ba ni ne ubangijinku ba? Allah ya gaya wa halitta wannan, ba wanda ya iya magana, ba wanda ya tashi alamu zari ya iya ba da amsa, kamar yadda za a filin kiyama, ba wanda ya zai tunkara Allah wallahi. Nan ma farkon shi ya ƙarshe, kaga farkon ya ba da amsa, kuma ƙarshe shi zai je gurin da yake ci al'umma. Ya la amin wata jawabu fil wata bi rabbi sal tuda wasfa da daina tudubali. To da Allah ya ce alastu bi rabbikum, kana Muhammadu sallallahu alaihi wasallama awwala man qala bala. Annabi ne ya ce bala, kai ne ubangijinmu. Eh, shine bada Sheikh Ibrahim yake cewa kaga da bai ce bala ɗin ba, da annabi da ba kowa kuma. Eh, ya alal imamil mu'tala mata jaba bi bala law law da ma mushkila li muzim ma kad anjali.
على بشار المولد ذكرنا بالمعتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
Ya alal imamil mu'tala mata jaba bi bala law law da ma mushkila li muzim ma kad anjali.
على بشار المولد ذكرنا بالمعتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
Ya mamaki, ya girma da shugaban abin ɗaukakawa a lokacin da ya ce bala ya Rasulullah, Allah saka da alhairi. Da ya ce bala, Allah ai kai ne ubangijinmu, kirari kenan. Laulahu da ba da annabi ya ba da amsa ba dama mushkila. Kai dai kuma ka da larabci ke amma haka ma fi mushkila, akwai mushkila kuwa, mushkila ba za a yi ka ba. Amma ya ce bala laulahu da ba za ka ba dama mushkila li'udun ma gare saboda girman abin da ya bayyanar, farkon abin da ya bayyanar. Eh, yayi la ilaha illallah. Muna godiya. Wani zalika, saboda haka ne sara ya takaddamul anbiya, to wanda ya sana kuma shine liman.
Wanda ya sanar shine jagora, mai ilimi shine jagora. A asalin Annabi Adamu ma shi ma ba ilimi ya sanar ba. Wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-malaikati wa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala Adamu anbi'uhum bi asma'ihim falamma anba'ahum bi asma'ihim qala inni a'lamu qala alam aqul lakum inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Ya sanar da su ne. Saboda haka ilimi shine gadon mu, mu yayan Annabi Adamu. Ilimi shine gadon mu, mu al'umma manzan Allah. Wanda first wato ayar da aka fara saukarwa a Qur'ani karatu aka ce ai ilimi. Aji annabi. Wani za sara ya takaddamu al-anbiya huwa akhiru man bu'isa. Gashi ko shine ƙarshen wanda aka yi. Kaji dai yanda lamari yake. Yan za mu tsaya ana. Gobe program ɗin da za mu yi a Faidal Ahmadi za mu karanta a gurguje saboda program ɗinmu na kyakkyawa abun koyi. Za mu haɗe cikin 2 in 1. Taskar maulidi ce kuma kyakkyawa abun koyi ce a gobe in Allah ya raya mu, saboda program ne shamili wanda ake ɗaukan nauyinsa a sa shi ma a rediyo. Kaga to za mu karanci Faidal Ahmadi saboda gobe Juma'a kuma daman gobe ne daren zaman maulidin. Eh? Abuwan gobe, ashe gobe Alhamis, a gobe akwai karatu. Wallahi na tafi Juma'a. Eh? Wallahi zuciya ta tafi Juma'a, ashe gobe Alhamis. Ku dinga tuna mun. Kun san Shehu Ibrahim ya ce yuhayyiju afkari bi madahil muzammili. Eh? Can wani baiti a cikin diwani yana cewa yuhayyiju ne, yana cewa ana shiga rikita da Rabiul Awwal ya zo. In ka ganni a gigice nake in ji Shehu. Ita idan wato hilalu Rabiul Awwal ta kama, wallahi da abin da ne sai dai kai mun uzuri. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa. Ba fa ni ba. Ba fa ni ba. Shehu Ibrahim ya ce idan Rabiul Awwal ya zo sai dai kai mun uzuri. Ina jin a cikin diwani na shida ne yake faɗar wannan. Bari mu ɗan rera ko zan ga baitin. Alaihi salatu Allahi ma salamuhu salatan turakina ila ma tagazzaza.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تكسسا.
Alaihi salatu Allahi ma salamuhu salatan turakina ila ma tagazzaza. To.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تكسسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تكززا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تكززا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
يهيج أشواقي هلال ربيعه ربيع المزون الواقفة الدوالي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
ينكه كرها كان من قبل داميا ولولا وشمنا في ورق المرابه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
نبي عظيم الخلق مفتاح غيب من له الأمر أو لله كل المفاتيح.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
تخلى عن الإيمان من ليس صادقا على حبه من كل قد ورائه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
Yuhayyiju ashwaqi hilalu rabi'ihi. Hilalu rabi'ihi kamawa jinjirin rabi'unsa Rabiul Awwal kenan. Yuhayyiju yana motsa ashwaqi bai ganne na. Rabi'ul muzunil waqifati.
Saboda rabi'i ne, wata ne, kaka ne, rabi'i ne na muzunul wakifati, mamake mamaken ruwan rahamar Allah. Mamake ma kayan da ka ake ruwa marka marka da ruwa kamar da bakin ƙwarya in ji Bahaushe, shine muzun, jam'i ne na muzunu. Alqur'ani ya ce afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun. Muzni kenan. Ya rabiul muzunul wakifati, wata ne na kaka mai mamake mamaken ruwa kamar da bakin ƙwarya, addawali ne ƙwaranye yana kiwo karha. Rabiul Awwal yana jangwale mana gulandona na ƙaunar annabi. Kana min qabl damiyan, daman tun kafin Rabiul din ya zo daman jini yake bai warkewa, jinin wato ciwon ƙaunar annabi kenan. Ciwon ƙaunar annabi kenan. Kaman wato ba za ka san ciwon soyayya ba sai ka gama duk wanda ya yi bala'in soyayya ga wata mace kuma ya zama an aurar da ita bagatata. Ya yi ɗan shekara yana ta bege dai bai kanta ba shekara 2, ran nan katsam yana shiga mota haya sai ga ta shigo motar haya. Ai kana min kabulu damiya. Ai ta jangwale yanzu abu ya dawo ɗanyi. Ta kalle shi ya kalle ta, ta yi murmushi ta ce ya za ba ka yi magana ba, aure na ne yayi kaza kaza. Ka fito. Ba shi kenan ban ya shirya. To ƙauna da kake kallon ta ba ƙarya ba ce, soyayya gaskiya ce. To mu da ta annabi muke so Allah ya jarrabe mu. Shi Ibrahim da ƙaunar annabi Allah ya jarrabe shi. Dan ya ce wa kullum wa laila wa barhamun mutala. Kowa yana da laila, wani kuɗi yake so, wani mata yake so, wani mulki yake so, wani a kuɗin so yake samu motoci, wani gidaje, wani kamfanoni, wani gidan mai, wani shaguna, wani supermarket, wani kaza, wani dabbobi ke kowa dai da burinsa da zai kwana ya tashi. Ibrahim ya ce ni annabi ne damuwata. Ita in dai an yi ka sai an sa ma soyayya wallahi. In ma baka yi ta kirki ba sai ka yi ɗaya. In dai aka yi ka sai ka so wani abu, kuma sai an jarabe ka, kuma sai ka yi dimta. Sai ka yi dimta wannan abu. Allah hidimtar da mu cikin manzo Allah. Wa kad alima al-aqwamu anni kadimu. Yana kyukara walimla wa shuna fi barkal marabi. Ai a cikin watan ne muka shaƙi walƙiyan nan ta ribobi. Dan ma dai lokaci ya riga yayi. Za mu tsaya nan insha Allah. Gobe cikin wannan littafi na Al-Anwar al-Muhammadiyya za mu tashi cikin shafi na 10 insha Allah. Abinda makaranta daidai Allah ya ba mu ladan sa. Kuskure Allah ya fi mana. Hadiyatan minna ilayka ya Rasulullah. Allah ya kara shi Tijani karama. Shoma Tijani bin Usman nake nufi. Ko kwa irin Shoma Tijani bin Usman, irin su Shoma da Inuwa da sauran waɗannan sadatu ne dukansu. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya albarkance su, ma'ana ya albarkanci gidansu,